Abin mamaki, malamai sun fara goyon bayan Soja Boy. Wani al'amari da ya ɗaure wa mutane kai ne ke faruwa a halin yanzu, inda wasu daga cikin malaman addini suka fara jinjinawa da goyon baya akan fitaccen mawaƙin nan Soja Boy, duk kuma da irin iskanci da baɗala da matan da yake sakawa a cikin bidiyoyinsa, amma kwatsam sai ga malaman addini suna jinjina masa, suna yaba masa, suna kuma goyon bayansa. Tabbas wannan abu da mamaki. To kamar dai yadda aka sani, jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon tana gabatar da wani shiri wanda take gayyato baƙi tana tattaunawa da su, inda take gayyato mutane daban-daban daga cikin Kannywood har ma daga wajen Kannywood. To yanzu kuma fitaccen mawaƙi a masana'antar, wato Ali Jita, shi ma ya fara gabatar da wani shiri makamancin irin na Hadiza Gabon, wanda Jita yake gayyato jarumai da mawaƙa a masana'antar Kannywood yana tattaunawa da su. A kwanan baya kaɗan an tafka wata gagarumar muhawara, ko kuma a ce an gwabza wani gagarumin musu tsakanin Ali Jita da Soja Boy, inda musun ya kaure a cikin wani shirin kai tsaye da ake yi a TikTok, wato live program, wanda shi Ali Jita a ɓangarensa yake cewa waƙa halal ce ba haramun ba ce, in dai ba za a saka mata suna rawa tsirara a cikin waƙar ba. Yayin da shi kuma Soja Boy a ɓangarensa ya ce ko ka saka mata tsirara suna rawa a cikin waƙa, ko kuma kowace mace ta saka hijabi tana rawa a cikin waƙa, ko ma kuma a ce gaba ɗaya ma baka sa mace ba, kai kaɗai ne kai waƙar ka tare da maza a cikin waƙar, duka haramun ne. Babu wata waƙa da ake haɗa ta da kiɗa kuma a ce wai halalci, wai ta halatta a addini, in ji Soja Boy. To a lokacin da aka gwabza wancan musun tsakanin Ali Jita da Soja Boy a cikin shirin kai tsaye na TikTok, har aka gama aka karkare ba a samu matsaya an fahimci juna ba. Domin kuwa Ali Jita bai sauka daga kan fahimtarsa ya koma fahimtar Soja Boy ba, shi ma Soja Boy bai sauka daga kan fahimtarsa ya koma ta Ali Jita ba. Haka dai aka tashi kusan baran-baran, kowa ya tafi da abin da ya zo da shi. To yanzu kuma da Ali Jita ya fara gabatar da wannan sabon shirin nasa, sai ya gayyato Soja Boy domin a sake baje ta a faifai akan waccan magana da suka gwabza musu a kanta a baya, wanda a wannan zaman ma a tsakanin mawaƙan guda biyu an kai ruwa rana, an gwabza musu iya musu, abin ma sai da ya nemi ya zama rigima a tsakaninsu.
Ni abin da nake gaya maka shine waƙar da nake ba za ta kai ni wuta ba.
Me yasa?
Na san haramun ce.
Amma ba ta kai.
Amma ba za ta kai ni wuta ba.
Yau, to, Daidai nan.
Ka san me san cewa ta kai ni wuta ba? Ka san iya abin da nake na alkhairi sai na zo na gaya ma.
Ina da tambaya.
Waƙa ana yin ta ne yadda duniya take so, ban halattar da ita ba. Ina son in gaya maka wani abu ɗaya, kullum ɗan Bahaushe ya ji shi ya gane. Daga ranar da ka ɗauko haram ka ce za ka gyara ta ta zamo halal, tun daga nan ka saki layi. Ni baka da abin da zaka gaya mun ka ci waƙa halacce in baka ja mun aya ko hadisi ba. Burina akan waƙa na farko, ina roƙon Allah ya sa ko ni ko wani ko Ali Jita ko Bahaushe dai mai waƙa da Hausa, ina son Allah ya kawo mana lokacin da zai yi girma irin na Wizkid, Davido, Burna Boy, Wizkid, Chris Brown, saboda wannan girman da zai yi ya fi duk tarin malaman da suke arewacin Najeriya a gurin hidima ma ɗan ƙasa, ba a gurin hidima ta koyar da kai yadda zaka bi Allah ba. Ka san hidima ta koyar da kai yadda zaka bi Allah, Hidima ta koyar da kai yadda zaka bi Allah, malami zai maka saboda shi yake da sani.
Influencing abu kenan.
Amma yau idan Wizkid ya yi magana akan Najeriya, malaman da suke kaf Najeriya su tattaru su yi magana, sai an saurare shi kafin a saurare su.
A ina?
A ko ina a duniya, a Saudi Arabia.
A Saudi Arabia in Wizkid ya yi magana za a ce an saurare shi akan malaman da suke duniya?
1 million masu.
Wannan labarin da ka faɗa ba wanda ya yarda.
To bari in gaya maka mana, sai in baka hujja na.
Kuma na san ba gaskiya Wizkid ɗin ne.
Sai in baka, sai in baka.
Kana da hujja.
Yau ɗin nan Wizkid ya rubuta leta ya ce yana son ya ga sarkin Saudi Arabia. Malaman da duk suke cikin Najeriya su rubuta leta su ce suna son su ga sarkin Najeriya, sarkin Saudiya. Sai ya je ya gan shi ya dawo, kila ma ya fara shiga wasu gogen kafin a ba su bisa.
Baka san malaman Najeriya ba.
Ya zaka ce ban san su bane?
Kai ne kai A Sokoto,
Ku ne yan Kano, ni ba ɗan Kano bane ai.
Arewa yake ba.
a Sokoto ne.
A Kano nake magana.
Sokoto waye to?
Kano waye ne babban A Kano waye babban malami?
Wane ne babban malami a Sokoto? A Sokoto. A Sokoto muke tambaya.
To an samu mana.
Mu ba mu sani ba.
Daurawa ko? To Daurawa yanzu ya ce zai yi wa'azi, Davido ya ce zai yi show. Ina sai in nuna maka muhimmancin su da kake cewa ba su da shi. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa mana.
Mutanen da suke
Daurawa ce zai wa'azi a cikin garin Kano, Davido ce zai yi show. Na rantse da wanda ya halicce ni, a basu the same capacity. Idan ya sa ticket a naira 100,000 sai ya ƙare na Davido, sai ya ƙare kafin na Daurawa su zo kyauta.
Ka san Davido ya je Yola ba wanda ya fito.
Wai kai Soja Boy, me yasa kake irin wannan abin? Faɗa ya ɓarke tsakanin, ko kuma in ce cece kuce tsakanin Ali Jita, Mahmud Na Gudu da kuma Soja Boy.
Ali Jita da ya tashi gabatar da wannan shirin, sai ya gayyato Soja Boy tare da tsohon mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Mahmud Na Gudu, wanda a baya Mahmud Na Gudu ya yi tashi sosai, ya yi shura. Duk wanda ke jin waƙoƙin Hausa na masana'antar Kannywood a shekarun baya dole zai san shi. Kamar misali waƙar Mahmud Na Gudun da yake cewa, "Kyakkyawan lafazi mai daɗi gunza yara tsarena, hadarin soja ne daɗe waƙar ki zaɓe da daji na. Mai kai na gaban lafazi mai daɗi gunza gara raina." Da kuma waƙarsa da yake cewa, "Garin so nisa in ji so bai ma nisa ba ɗerere, ruwan so daɗi Mahamudu bai ƙora ba ɗerere, ka gaida masoya da masoya sun maka rana." To Mahmud Na Gudu dai, kamar yadda aka sani, da kansa da ra'ayin kansa ya yi ritaya, ya daina waƙa, ya fita fit daga masana'antar Kannywood, inda ya koma gadan-gadan ya ci gaba da karatuttukansa na addini, wanda dama shi tun asali yana da karatun addininsa, malamin Islamiyya ne. To sai a wannan karan Ali Jita ya gayyato Mahmud Na Gudu tare da Soja Boy, domin Ali Jitan su haɗu da Mahmud Na Gudu su tarfa Soja Boy. Hakan kuwa suka yi, idan Ali Jita ya tarfo Soja Boy ta can gefen, sai Mahmud Na Gudu shi ma ya tarfo Soja Boy ɗin ta can gefen.
Da aka kawo Mahmud, bai kamata a ce taking side ba, ya kamata ya zama neutral. Ma'ana irin za su kaman debate ne, duk wanda ya fi point ya zama shi yana bayan shi. Idan Ali Jita ya fi point, zai zama yana bayan Ali Jita. Idan shi Soja Boy ya fi point, ya zama yana bayan Soja Boy. Amma ya suka yi taking side su biyu, shi kadai. Kuma duk tambaya ɗaya da yake musu shine su kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da wannan abu. To amma dukansu dai kowa kama kame yake, kowa kama kame yake. To magana na gaskiya, Soja Boy, ka yi ƙoƙari sosai wallahi, ka burge ni. Dan ni ban ma yi following ɗinka ba wallahi. Wallahi da ba na following ɗinka jiya, amma ina gama ganin firan nan kawai na zabga ma following.
Hakika a yanzu dai duk masu waƙa in dai da yaren Hausa ne da suke faɗin duniya baki ɗaya rankatakaf a wannan zamanin, in dai a waƙar Hausa ne, babu wanda ya kai Soja Boy tsantsar baɗala da iskanci da fito da tsarecin mata, wanda akan wannan aka fito aka yi ta zagin Soja Boy, musamman ma malamai suka yi ta suka akan abin da yake yi. To amma yanzu bayan wannan hira da ta faru tsakanin Ali Jita da Soja Boy da kuma Mahmud Na Gudu, bari ku ji abin da matasan malamai, musamman ma malaman Izala daga TikTok, suke faɗa.
Abin da za ce 100% Soja Boy ne ya ci. Kuma ina rantse ma da Allah, iyayen da na fahimci Ubangiji na, a ra'ayin da ake kai Ali Jita, Allah yana gafara sau 100 da irin su Soja Boy, bai gafara daga mutum ɗaya wanda ya kafe akan abin da ka kafe ba. Ka ringa cewa haza haramun wa haza halalun litabtaru ala Allahi al-kazba wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ka ringa aikata laifi kuma a ringa jayayya da kai kana halatta shi, to ɗaukan matsayin Ubangiji ne, ka allantar da kanka, allantar da kai ne, tarayya da Allah ne, dan shi yake halattawa yake haramtawa. Ƙoƙarin ya ka halatta abin da ya haramta, to ya fi waƙar, ya fi shan giya, ya fi zina, ya fi caca.
Wannan hirar dai da ta wakana an yi ta ne doguwa, amma bari ku ci daidai gurin da ya fi ɗaukar hankalin malaman, wato daidai gurin da suke ganin Soja Boy ɗin ya yi bajinta, ya yi abin a yaba masa. Sannan shi kuma Ali Jita da shi da Mahmud Na Gudu, babu abin da waɗannan matasan malamai suke musu sai suka da zafafan kalamai.
Da Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi a gaban irin shi ba, kuma ya ƙi hana. Ka faɗa mun ƙwaya ɗaya wanda yake cikin addini, ni kuma zan yi.
Okay. Ka taɓa zuwa aikin haji?
Ban yi haji ba, amma Na yi umra.
Ka taɓa zuwa umra? A me ka je?
A me na je? Kamar a me A jirgin je.
A me ka je?
Me yasa baka hau jaki ko doki ba?
Yadda Annabi yayi.
Saboda lokaci ya canja.
Shi wannan aikin da ka tafi, aikin me ka tafi?
Aikin umara na je.
Idan mutum zai yi alwala sai ya je ɗauki buta. Misali, da ƙwarya ake amfani da ita, sai ka ɗauki buta kai amfani. Baka gano ɗaukar buta yanzu ka shiga ban ɗaki ka kama ruwa ka zo kai alwala kai waye da waye, shi ma ɗaya ne daga cikin ibadar ba?
Amma mai haɗa shi da misalin abin da muke magana?
Canza zamani.
A'a, canjawar zamani, ka canja ƙwarya ka ɗauko wannan, jirgi ya ɗauke ka. Annabi jaki ya ɗauko shi. Annabi ya yi?
Oke, tsaya, ina zuwa. Jirgi ya ɗauke ni.
Wannan ne hujjar.
Ina zuwa.
Eh, in wannan ne, annabi bai ba za ka yi kaza ba.
Tsaya mana, tsaya mana. Ai to in ka ɗauko hanyar yanzu kana magana ne akan terms. Mu abin da muka yi magana, shi yasa Qur'ani tun ranar da aka saukar da shi har yau babu ɗigo ƙwaya ɗaya da ya canja. Kana son ka ga mun da zamani ya canza, me hana shi canjawa?
Me?
A Qur'ani tun daga ranar da aka saukar da Qur'ani a duniya har yau babu ɗigo ƙwaya ɗaya da ya canza a ciki.
Canza ba dama.
Ko ba haka ba? Ina zuwa, ina
Waɗannan sun nuna jahilcinsu ne a fili, a bayyane, sun nuna duniya su jahilai ne. Don duk wanda zai maka misali da abin da annabi bai fara kawo ma misalai da abubuwan da na ci gaban rayuwa ko abinci ko wani abu, to kaga wannan yana cikin jahilci.
Furucin Ali Jita da kalan hiran da ya ɗauko da abin da yake nuni a cikin hirarsa, wallahi ya fi haɗari, ya fi girman zunubi akan abin da Soja Boy ya yi na rungumar mata tun daga balagarsa zuwa yanzu da waƙoƙin da yake yi. Kai, in ma ya taɓa yin zina ma, ku yi haƙuri, wannan abin da yake ƙoƙari ya fi laifin zina. Saboda me? Shi Soja Boy ya san cewa waƙar haramun ce, Allah ya hana, yana yi. Shi kuma yana Ali Jita na so ya nuna ma mutane cewa waƙar ai babu inda aka haramta ta. Gashi nan an sauke sura ta mai mawaƙa zalla, Suratul Shu'ara, ga ta nan a fili. Allah subhanahu wata'ala ce wa shu'ara yattabi'uhumul gawun, babu mai bin mawaka sai halakakke. To kai kuma ka zo kana da buƙatar sai an ce ma a waƙa kaza haramun ce, wanda za a yi kiɗa kaza, in an yi rawa kaza. A malam, haba, bari da Allah, ku ji tsoron Allah kawai malam. Waƙa haramun ce Malam Ali, haramun kake ci, haramun kake sha, da ita kake tufa, da ita kake duk abin da kake yi. Ko ka ki ko ka so, haramun ce. Soja Boy da ya san cewa haramun ce ke aikatawa, wallahi sai ya fi ka sauƙi a wajen Allah.